Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa. Insha Allahu, kamar yadda ku gani tun a farkon title na wannan bidiyo, za ku ga cewa mun rubuta yadda za ka shiga intanet da kuma shiga shafukan sada zumunta ta hanyar wato Bluetooth. Eh, za ka yi amfani da Bluetooth domin ka shiga yanar gizo kai tsaye, ma'ana kai shawagi a yanar gizo, sannan kuma kai shawagi a shafukan sada zumunta kamar waɗanda suka haɗa da Facebook, Twitter, WhatsApp da sauransu. To, ku biyo mu domin shiga cikin shirin kai tsaye. Amma dan Allah, kafin mu kai ga shiga cikin shirin namu, idan wannan shine zuwan ka tashar mu na farko, kai ƙoƙari ka mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa, sannan ka zaɓi all domin samun cikakkun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora su. Mun gode. To, sai mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da farko, idan zaka yi wannan aiki, ma'ana zaka shiga yanar gizo ta hanyar Bluetooth, zaka nemo abubuwa ne guda biyu kamar haka. Na farko waya, na biyu waya. Ma'ana ya kasance kana da wayoyi guda biyu a lokaci guda, ya kasance ɗayan wayan naka ne, sannan kuma ɗayan wayan na abokinka ne, ko kuma ɗayan wayan na wani wanda kake so ne dai ka aiki da shi kai tsaye. Bayan ka samo wayoyin guda biyu kamar haka, sai ka je ka kunna wato wayar abokinka. Abinda za a yi yanzu shine mu ɗauka wannan Itel ɗin ita ce wayar abokin namu kai tsaye, sannan kuma ita wannan Gionee ɗin, ma'ana Gionee F100 ɗin, mu ɗauka ita ce wayar tamu. To, za ka je ka kunna Bluetooth ɗin wannan Itel ɗin kamar haka. To, kun ga dama already a kunne yake kai tsaye. To, shi ma za ka je ga wayan naka, shi ma already ka kunna shi, misali kamar haka. To, kun ga shi ma already a kunne yake. To, already kun ga ta riga ta sato mana shi Bluetooth ɗin, wato ma'ana abokin namu, ga nan shine Itel S11. To, abinda za ka yi, sai ka ƙyale shi wannan wayan naka, sai ka koma ga wayan abokin naka. Shi ma za ka ga ga nan ta sato shi Bluetooth ɗin na naka kenan, ga nan Abdul misali. To, tunda ta sato shi, abinda za ka yi a nan gun shine, tunda kun ga already bata riga ta yi connecting ba, abinda za ka yi, sai ka danna wannan icon ɗin nan. Za ku ga wannan icon na setting ɗin nan da kuka gani a nan kamar haka. To, bayan kun danna shi, za ta nuna muku wuri kamar haka inda za ka canza suna, sannan kuma za ka ga ga nan ta rubuta "use for internet connection sharing". To, wannan "use internet connection sharing" ɗin wanda babu alamun good a jikin shi, sai ka clicking ɗin shi kamar haka. To, bayan ka yi clicking ɗin shi kamar haka, already za ka ga cewa ta yi connecting ɗin shi kai tsaye. To, in kuka lura, bayan ka yi shi clicking ɗin wannan internet connection sharing ɗin, za ka ga cewa already ga yanan ta riga ta yi connecting ɗin daidai wajen inda aka rubuta Abdul ɗin nan, ta nuna connected. Shi ma in ka dawo daidai wajen abokin naka, wayan naka, za ka ga shi ma ta rubuta connected, ma'ana ta riga ta jona su kenan. To, abin da za ka yi yanzu, sai ka koma can setting na wayar ka kenan. Bayan ka koma can setting na wayar ka kamar haka, sai ka je ka nemo inda aka rubuta Bluetooth tethering, kamar wato inda zaka nemo shi kuwa ga shi nan kamar haka, inda aka nuna aka rubuta more ɗin nan kenan. To, kuma ga nan, bayan ka yi clicking ɗin more ɗin nan, ga inda aka rubuta tethering and portable hotspot, sai ka clicking ɗin shi kamar haka. To, bayan ka yi clicking ɗin shi kamar haka, za ka ga ta nuna maka Bluetooth tethering, ga nan daga tsakiya, sai ka on ɗin shi, ma'ana ka kunna shi. Bayan ka kunna shi, sai ka dawo baya, shi ma sai ka je ga wayan naka kenan. Shi ma za ka ga, bari mu ɗan dawo ba, za ka ga shi ma ta nuna wato Itel kenan. Daidai wajen in ka kunna Bluetooth ɗin kenan, za ka cewa ga Itel S11 wanda muka connecting da shi already. Sannan kuma za ka ga daga hannunmu na dama, za ka ga akwai wani ɗan setting na icons, shi ma sai ka shige shi, ma'ana ga yanan, sai ka clicking ɗin shi kamar haka. Shi ma za ka ga yanan ta rubuta rename, ga yanan on dai, ga yanan kuma da ƙasa ta nuna internet connection sharing, sai ka clicking ɗin shi, kai on ɗin shi, ma'ana za ka ga cewa column ɗin babu komai a jikin shi, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, za ka ga ya nuna ma good. To, alama kenan ya haɗa wayanka da wayan abokinka domin su wato sharing na connection na internet. To, abin da za ka yi kenan, already ka kenan, ga yanan ma daga mun yi wannan connection sharing ɗin, za ka ga ai mun buɗe wannan connection sharing ɗin, za ka ga cewa ga yanan, ma'ana Bluetooth ɗin ya fara aiki kenan. To, abin da za ka yi a nan gun domin fara aiki da Bluetooth ɗin kai tsaye, ma'ana wajen shiga internet ɗin kai tsaye, sai ka dawo ga wayar abokin naka. Bayan ka dawo ga wayar abokin naka, sai ka kunna datan shi kamar haka.
To bayan ka kunna datan shi kamar haka, kun ga datan zai riƙa roaming kenan, ma'ana zai riƙa aiki. To shikenan, sai ka dawo ga wayan naka. Already kai yanzu wannan wayar abokin naka ka gama da ita, saboda haka duk abin da kake so a yanzu ka yi aiki da shi, za ka yi aiki da shi wanda ya shafi internet kai tsaye. Misali, bari in maku wani gwaji. Bari mu shiga kamar home ɗin kenan. To bayan mun shige shi, sai mu nemo browser mu kai tsaye. Misali, to bayan mun nemo shi mun buɗe browser namu, sai mu bar shi ya connecting, ma'ana ya shiga abin nan ɗin da kanshi, ko kuma mu mu shiga mu danna wato desire, ma'ana password desire, wato website ɗin da muke so kenan, ma'ana website ɗin da muke so mu clicking domin ta shiga ta nemo mana shi. Misali, kamar in ce maka BBC Hausa, BBC Hausa. Okay. Okay. Mu dai ɗan ƙara haƙuri da mu kusa harkar na'ura. Ko kuma kawai mu bar shi a bbc.com ga nan, sai mu clicking haka. To, kun ga already ga nan ta buɗe mana. In kuka lura tun a farkon shirin namu, za ku ga cewa ita wannan wayan namu kenan wanda za mu yi connecting da shi, za ku ga cewa babu kwata-kwata ma SIM cikin ta kwata-kwata. To in kuka lura za ku ga cewa ga nan muna aiki, mun shiga internet, ma'ana mun shiga bbc.com, za ku ga ga nan ta buɗe mana shi kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sannan na gaya muku za ka iya abin da ya shafi chatting da ita kai tsaye. Ga nan za ta buɗe ma kai tsaye, kun gani kamar haka, ga nan muna aiki normal, gashi nan da wato wayan abokinmu kenan ta hanyar shi wannan Bluetooth ɗin da nake gaya muku. Ga nan shafuka ne na BBC, labarai ne na BBC da suka shafi na yau da na lokuta da dama haka. To gashi nan dai, wannan shine hanyar da zaka bi domin ka shiga intanet kai tsaye ta hanyar Bluetooth.
Kuma da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. Da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sannan kuma ya ilmantar da ku matuƙa. Sannan muna ƙara tunasar da ku, idan wannan shiri namu ya burge ku, da Allah ku danna mana liking, idan kuma bai burge ku ba, ku danna mana dislike. Sannan idan kuna da tambaya akan wato wannan bidiyo da muka yi, to za ku iya ajiye mana comment da tambayar da kuke da shi a kai. To da wannan dai muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode, sai wani lokacin.